Zainab, kin yarda da ni?
Ya Ahmad, inda ban yarda da kai ba, ai da ba zan biyo ka zuwa nan ba. Duk da na san cewa tarayya ta da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ba zan so ki juya min baya ba Zainab, don ke mace ce mai shiga rai.
Ka fi ni shiga rai ai ya Ahmad, domin kai mutumin kirki ne. Na gode da soyayya.
Ba godiya nake buƙata ba Zainab. Ke nake buƙata, kuma ina so in aure ki.
Ka yi haƙuri ya Ahmad, a gaskiya ba zan iya auren ka ba.
Saboda me Zainab? Saboda me ba za ki iya aure na ba?
Akwai karin maganar da Bahaushe yake cewa ana barin halak don kunya.
Karin magana ai ba aya ba ne Zainab, kuma ba hadisi ba ne. Idan ba kya sona ne kawai ki faɗa mu.
Ina son ka ya Ahmad.
Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne.
Daga sai kin amince za ki aure ni?
Kana cikin ɗaya daga cikin mutane uku da nake ƙauna a rayuwata, saboda kuma kuna ƙaunata. Kai ne namijin da ya ɗanɗana min soyayya, amma kuma ina tsoron aurenka.
Saboda me?
Saboda ina matsayin ƙanwar matarka.
Idan har kina sona, ki manta da ina da wata mata ƴar uwarki. Ki ɗauki kanki kamar ba ki da alaƙa da ita kwata-kwata. Sannan kuma ki sani, musulunci bai haramta mana hakan ba. Sannan kuma ita bata isa ta haramta abin da Allah ya halatta mana ba. Saboda haka ina son ki kuma zan aure ki.
Ta soki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Inda rai da rabo, wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi ƙaddarar taki ta zo a haka.